Tar Aya kashi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. To a farko dai a ranar na fara yin arba da mutanen ƙungiyar Aciduhu. A ranar kuma muka yi nasara. Baba Sirbajo ta ba mu cikakken labari akan lokacin haihuwarka. Ta ce da mu, bayan na samu ciki sai na dinga ɓoyen ciki na ba dan komai ba sai dan dalilai guda biyu. Na farko dai saboda an tabbatar min da cewa Maryam ita ce ta sanya aka kashe min yara na guda biyu. Na yau mai martaba maganar a wancan lokacin, amma sai ga baki ɗaya nuna min bai aminta ba. Gulmar gidan sarauta ne kawai. Na biyu kuma an tabbatar min da cewa ta ce ba za ta ƙara barin ciki yayi ƙwari a jikina ba. Ga wannan cikin ni ma ban san da shi ba har sai da ya soma motsi. Na yi mamaki sosai don ko girma bai yi ba. Haka ni da kuyangata ta wancan lokacin muka rufe maganar. Ga mamaki na rana ɗaya ina lissafin ciki wata 7 sai ga naƙuda gadan-gadan. Kuyangata ta taso sosai ta karɓi haihuwata da kanta. Taso sosai ta karɓi haihuwata da kanta, amma sai haihuwar ta zo da gaddama. Haka yasa dole ta sanar a fadar mai martaba, inda ala dole aka haɗa ni da Maryam, wacce a lokacin ita ma tana gargarar haihuwa. Duk da azabar da take ciki hakan bai hana ta ɗagowa ta kalle ni ba. Ta ce cikin baƙin ciki, yadda kika ɓoye min wannan mugun cikin da ke jikinki sai na nuna miki iyakarki idan har na haifi mace ke kuma kika haifi namiji. Ban ce da ita komai ba, kawai na kawar da kaina. Abin da nake ji a lokacin ya ishe ni. Haka ina ji ina gani aka sallami masu taimako na, ya rage daga ni sai ita, sai ko unguwar da bata amsar umarnin kowa sai na sarauniya Maryamu. Ita ce ta fara haihuwa kafin ni, sai dai kuma mace ta haifa. Akan idona ta kawar da kanta gefe sanda aka nuna mata yarinyar, sannan ta ce, ba na son ganin ta, ta zo ne takanas don ta wargaza shirina. So take ta lalata min duniyata. Tana son kafawa bayana mummunan tarihi in zo in kare da haihuwar mace. Akan me? Gwanda min mutuwarta da rayuwarta akan rayuwarta wallahi. Unguwar ta ce ta so ba ta haƙuri tana ban baki. A lokacin ni kuwa wata azababbiyar naƙuda ta taso min wacce ta sa na kusa fita hayyaci na, kuma an ce na fita hayyaci na cikin iko Allah sai na haifo yaro na namiji. Santalele mai tsananin kamanni da yayyinsa marigaya. Ko da na dawo hayyaci na, abin da suka bani shine abin da ya fi bani tsoro. Maryama ce riƙe da yaron tana murmushin mugunta, ta kalle ni kallo mai kyau ta ce, Sarbajo, ya rage naki zabi ɗaya daga cikin biyu abin da zan faɗa. Kin dai ga iyani da ke ne sai kuma ungozoma ɗakin nan ko? To ko nake amshi wannan yarinya da ta riga ta mutu a matsayin abin da kika haifa, ko kuma wallahi tallahi summa billahi azim in kashe yaron nan har lahira yanzu yanzu nan in sauya akalar zancen. Cewar kin haifi mace kin kashe ta dan na haifi namiji, kuma kin haɗa harshe muna ƙoƙarin karɓar sa kika kashe shi. Kuma zan soka wa kaina wuƙa aka faɗa duk in ce ke ce kika soka min. Kin ga dai gabaki ɗaya bayan kin yi asarar ɗanki za kuma ki yi asarar mutuncinki, ƙarshe ke ma a kashe ki a banza a wofi. Cikin baƙin tashin hankali na miƙe, jiri yana ɗiba na, nace cike da rauni, Maryama, wannan wace irin mara imani ce ke wai? Yanzu jinjiran nan kashe ta kika yi? Hankali a tashi na karɓi yarinya hannun unguwar ina kuka. Ita kuwa sai ta baiwa unguwar zomar jinjirin hannunta ta ce, yauwa yanzu kin ga 'yata tana hannunki. Tsab tsab da ni na shiga wanka in kimtsa kaina in fito na tarar kin sheƙe ta har lahira. Ta mutu, kin kuma ce ni ce na kashe miki 'ya'ya. Shi sa kika kashe tawa. Ya kika ga wannan wasan? Ina share kwalla na ce, ke da Allah Maryama, Allah ya fi ki wallahi. Muguwar mace kawai. Wata dariyar sheƙenci ce ta amshi jaririn nawa ta matse masa hanci. A haukace ne kwanta ne wurgi da gawar jinjirin, ina ƙoƙarin ƙwatar yaro na a hannunta. Kawai sai gani ne ta baiwa ungozomar yaron da sauri ta ƙwalla uwar ƙara. Take matan da ke waje da kuma kuyangi suka yi ɗakin nan. Tana kuka tana ta kasa ciro jinjira, ashe a tafasasshen kaskon ruwan zafi ta faɗa. Ban kula ba. Allah ma ya sani. Ganin sun shigo ta nuna yarinyar tana kuka ta ce, kun ga Sirbaju ta haukace saboda haihuwar mace. Sirbaju, ki ɗauki ɗanyen jinjira ki wurga a ruwan zafi don zafin kishi, a dole sai kin haifi magajin sarki. Ni sanda bani da ɗa ban da jika kike hayayyafa, haka kika ga na yi musu. Take wurin ya ɗauki salati aka ciro yarinyar. Wata ta ce za ta je ta sanar. Ni dai a gaskiya da ta min yawa sai ta sanya ban ce komai ba. Kallon Maryama kawai ta yi. Ku rufa mata asiri a bar shi akan bisa kuskure yarinyar ta subuce mata. Ni na tausayin ta na cewa na tabbatar taɓin hankali ne ya same ta. Amma ku bar nan wurin da jinjira, kun ji ko? Kar ta hallaka shi. Ku bar nan gurin da jinjirin, kar ta hallaka shi. Ban yi da ko da kallon sa ne ma ta yi ba, kishi zai iya saka ta aikata komai. Don haka da sauri ku bar nan wurin da shi. Ina ji ina gani suka gudun min da yaro na. Ko nono na ban bashi ba. Haka ina zaman zamana Aka zo da likitan gargajiya ya duba ne ya ce na samu taɓin hankali. Maryama sai ta ziyarce ni da sunan dubiya, ta ce duk na kuskura na ce da hankali na sai ta halakar da jinjirin da ke hannunta har lahira. Inda yana son ya rayu to ko sai na kawar da kai daga gare shi. Akan tilas na rayu akan hakan. Haka kuma dan ina son yaron da ko ganin sa ban taɓa yi ba. Haka ya rayu a duniyan nan. Sanda Hafsat ta zo nan a ba da labarin sanda aka bata, sai ta ƙasa dinga suka kuka abinta tamkar babu gobe. Hankalinta a tsananin tashi. Habun ba kukan yake yi su data kuwa kowa ya shiru don a yanda Hafsat ta yi laushi ga alama sai sun bata break kamar na one hour. Gabaki ɗaya banda sautin kukan Hafsat da saukar numfashin Hamud babu abin da kake ji. Sai da ta nutsu sannan ta ci gaba da cikin raunin murya. Baba Sirbashi ta ce abin da ya bani mamaki shine yadda gabaki ɗaya sarki baya ziyartar inda nake, sanda sai labaru nake ji barkatai akan Hamud. Aka ce kurma ne, aka dawo aka ce yana ji amma baya magana. Aka ce Maryama ta kurmuce, alhali ni tana zuwa tana min tatas da bakinta mai tsini kamar jaba. Ta sha fiya mai tsini kamar jaba ta sha fiya fiya. Duk wannan bidirin da ake fam ina gaya miki a wurin bayi da kuyangi da ke zuwa mun aiki nake jin su. Tsammani suke bana jin me suke faɗa tunda na kurumce, amma ni na san tabbas akwai mugun abin da ake kullawa Hamud ba tare da saninsa ba. Wani lokaci zai zo min kamar baya cikin nutsuwarsa. Wani zubin in ya zo wurina sai ya wuni bai tashi ba. Yana nan dai muna kallon kallo har dai rana ɗaya na buɗe baki na masa magana, in daga mamaki da shi ma ya mayar min. A nan dai ta so in bashi labarin nan da nake baki, amma sam sai ya zamana bakina yana min nauyi. Ina jin tsoro na yanda zai ɗauki abu, amma sai ya zamana na roƙe shi akan ya rufe sirrin na cewa ina lafiya, na kuma sanar masa ya rage kawo min ziyara da rana, don kuwa idan zai iya kai sako kuma tabbas wani abu mara daɗi zai iya biyo baya a kaina ko kuma shi. Ashe ban tsira ba, don kuwa maganar barin ƙasar gabaki ɗaya nashi sai da ya same ni. Na kuma tabbatar don kawai an gano yana zuwan min ne. Daga haka daina jin labarinsa. Sai bayan wasu shekaru ina nan zaune a zulumi da fargaba. Haka har labari ya riske ni akan ya dawo ya zama babba, amma yana da faɗin rai da jiji da kai. Haka har na soma samun labarin inda maƙiya suke son su kashe sa. Shiru Hafsat ta kuma yi kafin ta ce a cikin ƙananan bayi da hadiman ɓangaren ta ta samo mana labarin ainihin wane ne Unkulji, kuma su suwaye 'yan ƙungiyar Ashidu da ke ƙarƙashin kulawar idan fada. Ni da kaina na ta ziyartar taruka na idan fada ne ta aika wa wakilai na, a nan na gano wani abu. Da farko da shi Unkulje yayarsa ita ce ta sanya shi ya shiga wannan ƙungiyar. Sai da tsuntsu biyu za su jefa da dutse ɗaya. Da farko dai babu wani magaji kuma jinin sarauta da zai iya gadon wannan sarautar sai Uthman. Shi kuwa ba shi da ɗa kuma ba shi da jika, sun shigar masa ne sai idan ta tashi sai su je kai suke wa aikin sirri, sai a kashe Usman ko a kora shi, in ya so sai ya zama na kai kaɗai kai sauran. Bayan nan kuma sai su maka kisan mummuke kai da mai martaba ga baki ɗaya. Kaga fada za ta tashi babu ma kusanci sai je wanda shi kuma ƙanin matar sarki ne. Zai yaƙi mutanen fada da kuma rabin su mutanensa ne cikin har da ɗan Galadima da Galadima shi sai ya ɗare kujerar mulkin. Ina fatan ka fahimce ni. Ƙura mata idanun shi yayi da suka kaɗa suka jajar cikin tsananin mutuwar jiki ya ce, Hafsat, yanzu abin da kike so ki gaya min shine gabaki ɗaya matsalar rayuwata makullin rayuwar tawa ne yake buɗe kowa ƙofofi da za su shigo su cutar da ni kenan. Bari naka Hafsat, bana son jin sauran mutuwa, bana son jin sauran mutuwa zan yi, dan idan kika ci gaba zuciya ta fashewa za ta yi akan mulkin da bai ko dame ni ba ma ni. Kallon tausayi ta masa sannan cikin raunin murya ta ce, yes Mud, ba za ka taɓa gujewa jin zallan gaskiya ba. Gwanda ka saurare ni. Bai ce mata komai ba ta ci gaba. Gabaki ɗaya ji auren Bara da yake ba wai soyayya bace ba. Bayan kai ɗan sarki Uthman ɗan sarki mai rasuwa, sai kuma Baratu da ta zamo ƴa a wurin Bahar wacce aka yi bata babban matsayin zama ƙanwar sarki, kuma wacce za ta iya mulkar ƙasar ta kai tsaye idan da namiji ce. To bayan babu magaji sai Bara, lalle mijin Bara da aka rena a gidan shine zai zama magajin sarki. Ina fata na haɗa maka wannan puzzle ɗin cikin sauƙi wanda zai baka damar haɗe sauran tsaye. Ko da yake na manta ban gaya maka ba, ita Zulaiha ita ce tsohuwar budurwar Jim, aurenta is part of their plans. Gabaki ɗaya kaga a nan ba za ka fuskanci soyayyarta a tattare da shi ba, alhalin ita ce take ƙara taka rawar gani wurin tabbatar da ganin cewa ita Baratu bata haihu ba. Idan Bara ta haihu ai shirin su ya lalace, don tabbas gado zai faɗa a hannun ɗan mace.
Su kuwa kansu kaɗai suka sani, dan ba su da fawa a tasu ƙaramin masarautar. Ranar da ya cece ni a hannun idan fada, ƙamshin turarensa ya ƙara tona masa asiri. Ya cece ni ne dan kawai in daina bincikensa, yana nuna min cewa yana yi ne dan kai a yanda na fahimta. Inda hakan shine ƙara nutsar da zargina akan tabbas shi mugu ne. A sanda yake ƙoƙarin ganin bayan ka, kai kuma kana can kana wahalar da kanka wurin ganin bayan ɗan Galadima, alhalin shi babu ƙiyayya a tsakanin zallar kishin ka ne kawai yake saboda shi a uwa. Saboda shi kuwa so yake ya zama ɗan gaye kamar ka. Gani yake kamar ɗan Galadima baya son ka kawai, shi dai yana so ne kowa ya tsane ka. Duk da tarin maƙiyanka, masoyanka sun fi maƙiyanka yawa. Wannan shine hasadarsa. Tunani kake kan ɗan Galadima ya turo ni wurinka, amma san ba haka ba ne ba. Bana so in ta janka da surutu a wannan audio ɗin, zaka ji da kunnenka. Yana bayar da oda akan a kashe ka. Zaka ji labarin da na samu akan Zulaiha da ya zamana tana tsanar Je, saboda yanzu shi kuma Je so yake bara ta haihu, saboda kila dalilin ɗan zai hau kujerar bayan ba ranka. Saɓanin da ya zamana shine da kansa baya son haihuwar da ita. Ji ne ya aika a kashe Baba Sirbajo satin da ya gabata, saboda ya gano tana bashi information sosai har suka yi nasarar zuwa. Hannunta ya riƙe sai da ta zabura. Ya nasarar kashe tan kuwa? Tausayin kansa take ya kau da kai. Wani iri take ji ita kuma a ranta a game da mutum gabaki ɗaya rayuwarsa yanayinta yana cikin duhu ne. Shafa gefen fuskar sa da ɗayan hannun nata. Na saya mata wurin zama kafin su je kuma na sa an kama su. A bakin su na ji har abubuwan da ban san da su ba. Ka san dalilin da yasa Je yake hana ka magana? Karanta kawai yake bai magana ba. Ta ci gaba. Gaba ɗaya ya san wannan masarautar ba za ta taɓa bari na ƙasashe ya mulke ta ba. Haka tsarin yake. Su kuwa waɗancan suna so ne su tabbatar kana magana su kashe ka. Idan baka magana ba sa buƙatar sai sun kashe ka, dan sun san idan sarki ya mutu Uthman za a baiwa. Shi kuwa Uthman yana shirin kashe sarki, amma yana tsoron ya kashe sarki ka buɗe baki. Zai biyu ne suka je kashe ku bayan ka fito daga masallaci da mutanen Je. A lokacin da yake da yaƙinin ka ba da sallah a masallaci wannan ranar. Sai mutanen Usman da su ma abin da suka je yi kenan, harbi biyu aka yi ranar. Kai mutanen Je ne suka harbe ka, shi kuma mai martaba mutanen Usman ne suka harbe sa. Jinjina kansa ya ja majina da ke shirin zubo masa saboda kukan da ya ci kafin ya ce, wace ce Zulaiha? Auren soyayya suka yi da Je? Tabbas, amma daga baya yawan ƙazantar ta ya sanya ga baki ɗaya baya son ta. Ni ne ma nake rarrashin sa akan ya zauna da ita. Ya yanzu kuma zaki ce tana masa wani mummunan aiki mai kama da wannan? Nisawa ta kafin ta ce, wannan shi yasa aka ce mugu bai da kama sam. Wallahi mu gabaki ɗaya a cikin duk waɗannan mutanen babu mutumin da ya fitar da kai sama da Uncle J, saboda ka yarda da shi, amma shi burinsa kawai ya hallakar da kai. Yanzu dai saurari waɗannan audios ɗin tukunna. Ta ƙara shi magana tana kallon Ayatul Lahi, wanda shi kuwa a take ya soma playing musu audio ɗin, kowanne da bayaninsa. Zuwa lokacin da ya gama hakikan cewa kansa cewa jiya masifa ne a kansa, ya riga da ya soma sara masa abin da ba shi da zaɓin da ya wuce ya kama kansa ya dafe. Daga zaunen da yake jiri ya soma ɗibansa cikin tafiyar lu ya sulale da tamkar wani kayan wanki. Sulalewarsa da yin kansa da dukkanin suka yi ya daidai da harbin da aka yi. Ya ratso har cikin falon. Ta ko'ina da ke waje ƙarar bindiga kake ji. Tsoro mai tsanani ne ya kama Hafsat yayin da Data ya ce yana kallon su a firgice. Wannan harbin da ya shigo ta window ya bi. Gidan bullet ɗin proof ne. Harsashi ba ta iya huda gidan da kuma ƙofar, sai dai window ɗin. Shi ɗin ma dan yana a buɗe ne. Maza kowa daga kwanciyar rarrafa zuwa barin da babu window. Ku rabu da ginin, kun ji? Ku rabu da ginin. Ba musu aka soma gurgurawa, sai Hafsat da take kafe da hannun Hamud da bai san me ake ciki ba yana zube a sume. Data ne yake kime sai kwantar da shi gefe, take zar bindiga ya laɓe jikin window ɗin. Ya soma musayar harsashi da su, inda yayi nasarar harbe bakwai daga cikin su. Uku suka gudu. Har wannan lokacin Mud bai farfaɗo ba. Hafsat sai kuka take yi na ƙin ƙarawa, tana jijjiga yayan nata da ke tsananin ba ta tausayi, tare da ganin cewa tabbas a yau rayuwarta ta ƙare, saboda in ba yanzu ba bata taɓa jin ƙarar bindiga haka ba kamar saukar aradu ba sai a fim. Illahirin duniyarta sai ta gigita. Ganin komai ya lafa ya baiwa Data damar kiran wayan police suka cika gidan nasa, sannan aka yi ƙoƙarin farfaɗo da Ahmad.
Bayan ya farka aka kai shi ɗaki. Ya so sosai barin gidan, amma ina data kyakkyawan tsaro ya tilasta aka baiwa gidan nasa, sannan ya fita farautar 'yan iska. Jiya ko zirga-zirga kawai yake a tsakiyar ɗaki tamkar mai yunƙurin naƙuda. Illahir jikinsa kuwa rawa yake yi inda aka kama yaransa bakwai, don an tabbatar masa da cewa dukansu ba harbin mutuwa aka musu ba, harbin ƙwararre ne. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Tsintar aya kashi na 40.